Na ce ina ta kan cewa zan kawo muku bidiyo, zan kawo muku bidiyo na Sadiq Saminu, wato wanda aka fi sani da Abuja Cas. Na gaya muku zan kawo muku auren shi baki ɗaya. Na kawo muku lefe, na kawo muku kaulu. To wannan kuma wushi wushi, wushi wushi ko wushi wushi ne, to ko haka nan dai, gashi nan dai. A wannan na sha dariya haka nan. To duka abubuwa ne sun yawa, sai ka rasa daga ina zaka fara. To yanzu wannan wushi wushi kenan. Zan saka muku wannan goyon da aka yi wa amarya a short videos. Zan saka muku zallan goyon saboda amarya ta sha goyo kala kala. Akwai inda ta ƙarshe nake cewa a'a, ya subhanallah, kar a yadda amarya. Mutane ta ce kai, ashe haka ake yi, daban-daban, goyo daban-daban daga transfer. Na ce wannan kan bayan biki dole amarya ta je ta sha maganin gajiya, don wannan jagwalgwalan da aka yi a bikin nan daban-daban, daga wannan sai wannan, shi ma karan kanshi kan exercise ne, jikinta dole ya lugudu. To kuma menene wannan a ushu ushu kenan. Na ga muku dai zan sa muku goyon, zallan goyon shi kaɗai ma ya ci lokaci. To zan saka muku short videos ɗin, ku je ku kalla. Sai ku lissafa mana mutane nawa ne suka goya ta, sannan kuma wanda ya sa amfanin wannan goyon sai ya ƙara sanar da mu, saboda na ga da yawa kawai ana ta kan goya ta, wannan ya goya ta, wannan ya goya ta, wanda suka yi asalin goyo haka nan dai, gashi nan ga kamar shi. To Allah ya sa mu dace. Nan mahaifiyar amarya kenan, wato barista Hajiya Hawwa'u Abubakar, tare da ƙawarta matar speaker Hajiya Fatima Tajuddin Abbas. Na gaya muku masu kuɗin nan fa sun san kansu. In kana da kuɗi kawai sai ka rasa ya aka yi ka zama ƙawaye ko abota da manyan mutane. Sannan gashi gaisuwar manyan mutane ma nan daban ne. Za ku ga sau da yawa sai ka ga sauran guma junan su haka nan, su dan yi haka irin gaisuwar Turawa ko gaisuwar Larabawa, ko gaisuwar Larabawa zaki ga shi ne sau da yawa mata masu kuɗi suke yi. Sai ka gani, to gara ne ku fara koya tun yanzu, dan kusan astaghfirullah yawanci za ku gani irin masu fama da kansu ne, idan aka je wurin biki sai ki ga ana yamutsa fuska, ana hararan juna, ana tura hanci, ana kaza kaza. Amma su masu kuɗi babu wannan a cikin sha'anin su. Ko da yake idan mutum na fama da kanshi, idan ya irin wannan abubuwan, kar mu ga laifin shi. Kai, Allah kamar da tsari da talauci. To kuma abin da ke burge ni, zaki ga dukkan su wayannan ga irin girmamawa. Kun ga mahaifiyar amarya a ƙasa take zaune. Nan lokacin isowar ƙawayen amarya kenan, ga su nan kun ga su tsala tsala sun sha kyau, an ba da kala, ana rawa, ana daga hannu irin rawan yan Maiduguri. To ko me yasa yan Maiduguri ba su iya rawa sai sun daga hannunsu sama, irin sai sun yi tuta da hannu haka nan, kowa ya gani, eh, mun iso. To ko menene amfanin wannan dai? To Allah ka raba mu da ciwon hannu. To ga su nan dai ƙawayen amarya, masha Allah, kowa ya yi kyau. Na gaya muku kowa bikin da, to ko kamshin arziki da kake ji a bikin da dole kai kyau. Kaɗan daga cikin abokan ango kenan. Ango yana da abokai rututu, kusan arziki babu abin da baya kawo. To kuma ga su nan dai haka nan su ma sun sha anko. Na ce kai, wannan na saka muku shi a short videos, ai za ku gani abokan ango da yawa, ga su nan haka nan dai. Na ce to lallai ango kana amsa kira da irin wannan abokan, dole idan wani bai kira kai ba, gobe wani zai kira ka. To Allah kai mana arziki haka dan dai. Dan an ce abokan shi ma wasu daga Dubai suka zo, a yan Najeriya ma ga su nan su Very Dark Man, kaza kaza kaza, duk wani samari hakan mawaka duk sun zo. In gaya muku wannan bikin kai.
Aikin gauyar koyo, ai yaro bai saba ba, ko ni ma ban saba ba, sai dai na riga ta kuma kai ta riga aiki na.
Decoration inda aka yi auren ma ya ba da kala, ya ba da ma'ana. Nan gashi nan kuna gani mahaifiyar amarya da ƙawayenta, ko da ce da mutanenta. Color combination na wajen yayi kyau sosai. Ga dai mutane, masha Allah, duk na gaya muku rawar masu Maiduguri na kowa ya iya shi. Tunda rawa ne da daga hannu haka nan, to wuri kan yayi kyau, masha Allah, kuma kowa ya zo an cika a wurin nan. Na gaya muku biki yayi kyau, masha Allah. Nan lokacin isowar ango kenan da shi da ƴan uwan shi. Ai kun ga lokacin da abokan shi suka shigo babu ango a ciki haka nan. To ƴan uwan shi mata su suka shigo da shi haka nan, su ma sun sha lafaya haka nan, an sha kyau, an yi waye waye. To sun kawo ɗan uwansu wurin bikin. Ga su nan dai iyaye da kakanai da yayar ango da waye da waye da ango da amaryarsa da abokai haka nan dai. Na gaya muku wurin an cika, manyan mutane sun zo sosai sosai. Duk da na gaya muku wannan bikin nashi yawanci samari ne suka fi nuna kai. Soyayya wujigan wujigan, ango ya riƙe abin da ke bawa amarya iska a fuska. Nan matan speaker na nuna muku ita a baya da ango da amarya. Akwai su Zahra Buhari fa sun zo wannan bikin. Na yi sabon video, na duba video kuma ban gan shi ba. Dan wallahi na yi sabon, akwai inda su Zahra Buhari sun zo kuma, amma a ɗayan bikin da zan zo da saka muku wannan dai na gani bidiyon ɗin yana nan, shi bai bace ba haka nan ma yau ba su sace shi daga wayata ba. To ga amarya da ƴan uwanta da mahaifinta da danginta da waye da waye haka nan dai, duka an halara, an cika, an cika. Maiduguri ya ga mutane a wannan ranar. Mahaifiyar amarya kenan da jama'ar ta, ga su nan dai kuna gani an yi ruwan nerori da daloli a wannan wurin haka nan, duk da an ce ba a so a manna naira, amma kan an liƙa naira. To ga su nan dai, masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi. Wani fata za ku yi masu? Wannan Fatima kenan, kanwan amaryar. An ce suna kama sosai, ba sani ko kuma kun ga kamannin ba. Ai comment section sun ce wai kamannin yayi yawa, waye ya tashi ya dawo. To ga ta nan dai ta yi magana mai kyau, ta ce za ta yayarta tana da hankali, tana da ɗabi'a mai kyau, tana da waye waye, kuma ta yi masa fatan alkhairi haka nan dai, ta yi maganganu masu kyau.
Ba su zuriya ɗayyiba and I wish them all the best.
Wannan ma kanwan amarya ce, wai Siddiqa sunanta, wato mai gaskiya kenan ko Siddiqa. To ita ma an ce suna kamanni sosai, amma wasu sun ce wai amarya ta fi kama da wancan na farko. To wasu kuma sun ce sun fi ganin kamannin a wannan. To ita ma wannan ta yi wa amarya fatan alkhairi, ta ce tana cikin farin ciki wujigan wujigan. Kawai abin da ke bata ta irin in ta ji wani abun kuma irin idan ta yi tunanin kawar yar uwarta za ta bar gidan, sai ta ji wani iri, ta jiranta ya ɓaci, amma ba wai bacin irin na haushi ko nawa, kawai irin na irin sabo da ta saba da yar uwarta. Amma ta yi wa yar uwarta fatan alkhairi, ta ce Allah ya ba su ciki da goyo, Allah ya wane ne wane ne haka nan, a da masu kyau ta yi wa yar uwarta. Nan mahaifiyar amarya kenan da yaranta, ko na ce amarya da ƴan uwanta.
To ga sunan dai, masha Allah, kowa ya bada kala. Allah ya tabbatar da alkhairi. Lokacin hotuna ne na Allah ya ba su ciki da goyo. Gashi nan dai kun ga Hajiya Maryam amarya. To Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, ya samu dace. Me za ku ce? Wani fata za ku yi mata?